بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك قد ذكر الله اسمه وعيلته على طريق المنة عليه والتعريف بكرامته له.
Hakanan Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Qur'ani ba ya faɗi yutumu ba, mahaifin shugaba ya yi wafati, mahaifiyarsa ta yi wafati, wanda ya zo a wannan siffa ai maraya ake ce masa yatim. To Allah ya ce da manzan Allah, alam yajidka yatiman, Allah ya same ka yatimu, yatimul abawain, mahaifi baya nan, mahaifiya bata nan, wanda su ne suke tallafa wa ɗan adam ya samu madaidaiciyar rayuwa. To amma kai a tsarinka mahaifinka baya nan, mahaifiyarka bata nan, amma duk wani mai ladabi a duniya a gurinka zai koya. Shi ne. To kaga ya faɗi wannan kalmar yatimu, kaga kamar siffa ce mai rauni, amma sai Allah ya nuna ya fi kowa ƙarfi da wannan siffar da ya faɗa maka. To wannan ɓangare kenan. Wa ailatahu, ya faɗi cewa wato ba shi da komai, amma sai ya nuna cewa duk wani mawadaci a duniya da arzikin annabi zai kai ya komo. To shine wannan. Ce wa wajadaka ailan fa agna, shi ya ɗauki sirrin wadata ya bashi har ya kai jallin da zai ce da shi wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Wannan wani irin ƙarfi ne mala. To kaga Allah ya faɗi yutumuhu, ya faɗi kuma ailatahu, amma duka ala ɗariƙil minnati alai, a tafarkin baiwar da yi masa da nuna fifikonsa akan kowa. An ko ba daga fada Allah ba ne za a faɗi maraicin mutum, a faɗi talaucinsa, an gama lalata shi. Shi kuwa ina, ai tun da ya faɗa mar wannan a nan ne ya nuna shi ya fi kowa ƙarfi a duniya.
فذكر الذاكرين لها على وجه تعريف حاله والخبر عن مبتدئه.
To kaga ambatan masu ambatan mai ambato ga maraicinsa da kuma ailan nan tasa a bisa fuskar sanar da halin da shugaba ya taso a kansa da ba da labari a kan farkon lamarinsa.
والتعجب من منه الله قبله.
Da kuma mamaki da ka baiwar Ubangiji a jihar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعظيم منته عنده.
Da kuma babbar baiwar nan ta Allah nan gare shi.
ليس فيه غضاضة.
To a nan ai ba tawaya a nan gurin. Babu tawaya. Eh, babu tawaya.
بل فيه دلالة على نبوته وصحة دعوته.
Bari ma dai akwai dalili babba ko ku akwai shiryawa a bisa cewa shine shugaban annabawa, kuma cewa shine mafi inganci akan da'awar tasa ma.
إذ أظهره الله تعالى بعد هذا على سناديد الأرض ومن من أشرافهم.
Domin Ubangiji maɗaukakin sarki ya rinjayar da manzan Allah bayan haka, bayan cewa wajadahu yatiman wa wajadahu ailan, amma sai gashi duk wani kasaitacce a duniya tsoron manzan Allah yake ji. Duk wani mai mulki a duniya da an ce da shi ga wasiƙa shugaba za a karanta mar, sai kaga kafaɗarsa tana makirketa mar. Ba shi ɗin ba ne fa ya bayyana a gabansa, a wasiƙarsa ce za a biya mar. Ba an faɗi abin da Ba an faɗi abin da Najashi yayi ba? Da Haɗibu ɗan Abi Balta'a ya ce da shi, to baya ga wannan fa ina tafa da wasiƙarsa ya ce a kawo ma. Wasiƙa ya fayar a kawo mun, ya ce ƙwarai. Ya ce to tsaya tukunna. Da isakko sai isakko daga kan karagar mulkin. Sai isa mugu ya zauna a ƙasa. Ya cire kambun ya sunkuyar da kansa. Yace to kaga sigar yadda idan zai za a karanta wasiƙar wannan annabin kaga yadda za a yi. Ya sunkuyar da kai ba. Sarkin ƙarfi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Makamarsa ce da yawa daga halitta ba a santa ba. Abubuwan da suke a tattare da shi da yawa al'umma ba su san me yake tare da shi ba. Ba su san yaya ake yi a gurinsa ba. Ba su san ya mu'amala da shi take ba. Da yawa kuma wallahi sai a yi wani abun a ɗauka haka ake nan ko gaban annabi ba a yin haka. Lamarinsa na Allah ne. To
شيئا فشيئا.
sai da i bayyana shi kadai. Akwai shekarar da muka je ziyara Madina da Maulan Musho Al-Harazi. Akwai wata kalma da idan ga yawan maimaitawa, duk inda aka je sai ya maimaita wannan kalma. Da aka je kogon Hira ma ya maimaita ta, kuma ma ya shiga hali ya ta kuka. Ike cewa shi kadai fa i bayyana a duniya, babu wanda ita ya shi aikin nan, shi kadai izo ya mai da duniya gabaki ɗaya ta koma yadda ake kallo. Ya yi ta maimaita wannan, ya yi ta maimaita wannan. To da yawa mutane abubuwan da suka shafi yaya ake yi, me ya cancanta mutum ya gane tare da wannan shugaba, to wannan ina yi wa wasu wahala da kyau ƙwarai. Domin Ubangiji ya rinjayar da shi a bisa sanadidul Arab. Duk ƙasaitattun mutanen nan yadda suka dawo an tushe su. Dama haka Hirakal ya faɗa. Da aka gama karanta masa lamarin shugaba, aka karanta masa wasiƙar annabi, ya tambayi Abu Sufyan, ice wai masu bin nasa hamshaƙan masu kuɗi ne ko kuwa talakawa ne wagai ruhum ne? Ice an kaga masu bin sa duk fuƙara'u ne, talakawa ne ba. Sai wai dama ai shi ba a rubuta dan zai jingina da wani ya samu girma ba, sai dai kowa ya zo ya jingina da shi ya samu girma. Yasa Allah bai rubuta tawagar masu kuɗi ne za su zo su yi makwaba ba, sai fukara'u suka zo ma suka ce min yadda sa mana rana mu mu dinga zuwa, su ma ka sa musu rana, in kuɗin ne mu kawo mai ta hidima. Allah ya ce ban yadda ba, da masu yagaggiyar riga za ka zauna, domin ɓangaren wadata ka yana hannuna, ba a hannun wannan za su zo su taimaka ma ba ne. To shi sa Hirakalu ya ce in dai haka yake, to nan gurin inda nake zaune sai ya yi tafiyar yaji da gurin nan gaba ɗaya. Ƙarfinsa ya kai itushe masarautunmu gabaki ɗaya. Wannan shine shugaba malam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
شيئا فشيئا.
Ya ce a hankali, a hankali, a hankali. Don suna mafarkin cewa a wannan ai ba ma za a yi lissafi da shi ba, a ai lamarinsa ma ai dakatar da shi za a yi. Ashe ƙarfin ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Allahu akbar.
ونما أمره حتى قهره.
Lamarinsa ya dinga ɗaukaka, ya dinga ɗaukaka, har sai da irin jaye su gaba ki ɗaya.
وتمكن من ملك مقاليدهم.
Kaji sanda Najashi suka dinga tattaunawa da shi da ainihin wato Jarir na Ja'faru, ya nema tambayoyi ina ba shi ansa. Kaga abin da ya ce, ya ce anta hakimun, ya ce da sai na Ja'faru, Anta hakimun ji'ita min inda Hakim. Yace wallahi hikimarka ta kai mutaka, amma fa kai ma da ka gun wani mai hikima ka zo, da wani mai hikima ka jingina yasa ka zama haka. Ka jingina da annabi. To a hankali a hankali sai suka tarar da lamari ya lulluɓe su gabaki ɗaya.
وتمكن من ملك مقاليدهم.
Sai da ta kai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya mallaki gabaki ɗayan masarautunsu da mulki da ragamarsu gaba ɗaya, shugaba ya zama tana hannunsa. Ya fita a duhun daren nan su biyu da sai na Abubakar, amma ran da ita ho zai shigo maka sai da ya zama ko da rundunar aljanu ba za a iya tarasa ba. Ya tunkari gabas da yamma, kudu da arewa, amma da idin faro garin makan sai sun koyar da kansa. Karewa ga Usamatu ma a bayansa a lokacin, tare suka hawo taguwa mala da isun koyar da kai saboda rankwafa wa Ubangiji da jin cewa ba shi da komai sai al'amarin Allah, sai da kuciyar siddi tana shafa kirjinsa ya sunkuya, ina jinjina ga Ubangiji malam. Ko a nan ya zubar da bayi malam, waye zai zo wannan mashadin ya rankwafa? Jiya a duhun dare kuka kore ni, yau kuma gashi na taho da kasaitar da wani a cikin ku ba zai iya tunkara ta ba. Ya kake ganin dan adam zai yi a ran nan? Ya za ka ga izzar ɗan adam a lokacin? Amma wannan bai ƙara masa komai ba sai tawazu ga Allah. Allah ya ƙara masa tsira da mu. Ya sauka su kansu sanadidu quraishin din masu gabar magana yake da su, alam ya ani laka an tashhadu Allah ilaha illallah. Abba Safwan, kai haƙuri, ka taho ka zo mu tafi da Allah. Lokaci yayi, ka manta da komai, ka san babu sarki sai Allah, ka yadda ni jakadan Allah ne. Yadda yake gaya musu ajiyan haka ma yau din yake gaya musu. Fulalatu ya zaro wuka zai ɗau fansa a jikin zatin shugaba. Shugaba yana Fulalatu, Fulalatu, me ya faru? Ce ya ce ba komai, ga wuka ya riƙe a hannunsa, ya ce ba inda zai aiki da ita sai a jikin shugaba. Ya zama daga bayan shugaba sai shi. Shugaba ya kamo shi, ya ce yanzu lokaci bai ba da za ka yadda sai ba sarki sai Allah, ka manta da komai. Ya ce cewa kai idan ka zo za ka ɗaukansa a jikina, sai ka yi haƙuri, wannan magana an wuce ta. Sai idafa ƙirjinsa, sai iyashe masa ƙiyayya, sai zuba masa mahabba kuma. Zo mu ci gaba tafiya. Ai shi tafiya ce kurin gaba ɗaya. Duk wanda yake sha'anin annabi malam kaga ya tsaya guri ɗaya ina da wuri akan wani abu, to an samu matsala malam. Shi lamarin shugaba tafiya ce. Eh, tafiya ce ga ta nan ila hadratiz zatil aliyyah, zuwa halarar zatin Allah.
واستباحة ممالك كثير من الأمم غيرهم.
Ga hakan shugaba sai da izama duk wata masarauta a duniya yanzu tsoro suke ji ya faɗi sunansu ma. Ya mallake su, ya halatta, yanzu ba komai a cikinsu sai zikirin Allah.
بإظهار الله تعالى له وتأييده بنصره وبالمؤمنين.
Ta hanyar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma ƙarfafe shi da nasarar nan tasa da mumunai.
وألف بين قلوبهم.
Kuma sannan Allah ya kuma yi masa wata baiwa a Makka a Madina ana faɗa tsakanin ƙabila Ausu da Khazraju, kuma an sallama har zuwa ranar kiyama ba za su shirya ba.
Babu wata magana wani ɗan adam ya shirya su, babu. Domin kaka da kakanni suka gaji ƙiyayyar. Yaƙi ake kullum, kashe juna ake yi. Ausu da Khazraj. Sai ga Sayyidul Wujud ya zo. Yana zuwa ya ce duk ku daina faɗa, ku haɗu a guri ɗaya. Suka dawo suka zama masoya. Ɗan ƙabila Ausu ya auri ɗan ƙabila Hazaraju. Su da kansu suka ce wannan abun ne in nuna cewa kai annabin Allah ne. Yaje in ba kai ba ba mu iya haɗa mu wallahi. Yasa kaji Rabbul Izzati yana ina cewa wa allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Haka yake ma. To
وإمداده بالملائكة المسومين.
Dan Allah ya ci gaba da nuna ƙarfin ikonsa, yayi wa manzan Allah madadi da mala'iku ma'abota alama.
ولو كان ابن ملك.
Kuma inda shi shugaba ɗan wani mai mulki ne,
أو ذا أشياء متقدمين.
ko kuma ɗan waɗansu jama'a ne magabata masu matsayai,
لحسب كثير من الجهال أن ذلك موجب ظهوره ومقتضى علوه.
Da yawa daga jahilai sai su zaci cewa girman waɗannan iyayen nasa da kakanninsu shi ya gada ya zama babba a duniya. To sai Allah ya ce a'a, ba a family ɗin sarauta zai fito ba.
ولهذا قال هرقل حين سأل أبا سفيان عنه.
Don haka ne ma Hirakalu ya tambayi Abu Sufyan kan sha'anin manzon Allah.
هل في آبائه من ملك؟
Wai iyayensa sarakuna ne? A cikin iyayensa kakanninsa akwai wani kasaitaccen sarki a duniya?
ثم قال: ولو كان في آبائه ملك لقلنا رجل يطلب ملك أبيه.
Sannan sai ya ce, inda a ce a iyayensa da kakanninsa akwai wani babban sarki, sai mu ce a mulkin mahaifansa yake nema kuro. To ba ɗaya daga ciki. Shi daga Allah ya zo, kuma ya zo da wata irin ƙa'ida wacce tun da ya zo i bayyana aiki ne mai wahalar gaske yin wannan aikin, cewa kowane annabi, kowane manzo idan ya zo, Allah ina bashi notice na yin aiki mai faɗi, mai faɗin gaske mala. Yanzu annabi Nuhu a cikin al'ummarsa sai da izauna alfa sanatin illa 50 ama, shekara 50,000 yayi yana kiransu mala. Sa annabi Musa shekaru masu yawa, kowanne an ba shi faɗin lokaci, amma da Sayyidul Wujud ya zo, Allah ya ce kai ne annabin farko, kai ne annabin ƙarshe, kai ne annabin farar fata, kai ne annabin baƙaƙe, kai ne annabin yanzu, kai ne har a tashi alkiyama. Amma notice ɗin shekara 23 na baka, kuma za ka yi haka ko an yadda ko ba a yi yadda ba, kuma ƙarfinka ya fi ƙarfin kowa. Isa da baffansa ikira shi, ya ce baffa, wannan abin ba duk da ake ta maganganun sun yadda ko ba su yadda ba, za su yadda a ci gaba ko ba su yadda ba, da za su ɗauko rana su ɗora mun a nan, a ɗora mun wata a hannun dama, akan in daina abin da nake, ya ce na rantse maka da Allah ba zan daina ba, sai Allah ya yi hukunci ya raba tsakanina da su. Da haka daga nan suka fahimci cewa wannan tafiyar ta fi ƙarfin tunaninsu.
وإذا اليتم من صفته وإحدى علاماته في الكتب المتقدمة.
Ai kaga maraicin nan yana daga cikin siffofinsa sallallahu alaihi wasallama da kuma ɗaya daga cikin alamominsa a cikin littattafan magabata.
وأخبار الأمم السالفة.
Da kuma labaran nan na al'ummatai waɗanda suka gabata, duk sanda za a faɗe shi za a ce da mahaifinsa da mahaifiyarsa duk za su koma ga Allah.
وكذا وقع ذكره في كتاب أرمياء.
Haka nan ambatan manzan Allah ya tabbata a cikin littafin Armayau.
وبهذا وصفه ابن ذي يزن لعبد المطلب.
Da wannan ne sai Maliku Saifi ɗan Ziyazan ya ba da siffarsa ga Abdulmuttalib lokacin da suka je suka taya shi, ya yi yaƙi da Habashawa, ya kore su daga Yaman a birnin Sana'a. Suka tafi aka ce ga mutanen wato Ka'aba sun zo yi maka murna. Suka shigo. A cikinku akwai mai iya magana a gaban sarakuna? In akwai itashi bayani. Sai Abdulmuttalib kakan manzan Allah ya yi masa murna, ya yi bayani, ya yi bayani, ya masa bayani. To da kaji sai iji wannan mutum akwai wani sirri a tare da shi, babban mutum ne. To shine sai bayan sun gama duk abin da za su, sai kira shi, shi da shi ya zauna ya ce to na ga kai babban mutum ne, kuma muna da wasu ɓoyayyun ilimai da muka gada iyayenmu da kakanninmu, kuma abin da muka gada ɗin yana da alaƙa da ku. Ce ku mutanen Ka'aba ne, Baitullahil Haram, to ku shirya, ina gaya ma akwai wani wanda ina nan za a haife shi, Ubangiji bai taɓa halittar maluki kamar sa ba, mai girman matsayi ne, kuma babbar alamarsa a kafaɗarsa nan akwai hatimin annabta an buga masa. Ce wannan duk duniya yau shi ake jira, yau nan ne mahallin duba. Abu ɗaya Abdulmuttalib ya yi kurin sai yi sujada. Ya naga kayi sujada, ya ce ai jika na ne. Jika na. Jikanka ne? Sai kware kuwa. Ya ce amma fa an gaya mana mahaifinsa da mahaifiyarsa duk su ba sa nan. Allah ya ta gaya wa mutane tun kan ya zo duniya, ina gaya musu fa su fa mahaifansa in fa sun kawo shi sun gama aiki ba. Kar ku zo kuna cewa ko kuna bin su bashi. Wa yake bin su bashi? Me kake bin su? Me za ka yi musu? Banda ka dinga lamba girma, ka dinga ba su lamba girma. Ba sun maka aikin da me za ka iya biyan su ma? Su iyayensa in sun aikin kawo zatinsa duniya, to karka saurari wani zancen aiki a gurinsu. Sun yi aikin da wani makaluki ba zai kuma yin irinsa ba. To ba su da wani aiki sai dai su dawo gida kuma su koma lahira. Sai da Amina aikin da ta yi kenan, sai dai Abdullahi aikin da suka yi kenan. Yace to shi fa mahaifinsa da mahaifiyarsa duk ba sa ba su zauna tare da shi. To Allah ya dinga maimaita wannan, ya dinga maimaita wannan. A nan gurin sai da ibawa sayyidi ya bawa Sayyidi Abdul Muttalibi, sai da ibashi bayi guda 1000 ya bashi. Ce ga hadiya ta nan, kar wani ya riga ni. Duk wanda aka yi tafiyan nan da shi sai da ibasu maɗuɗuwar dukiya wacce ba a san iya lissafin ta yake ba. Da su sun san ko shi kowane ne shi. Allah alaihi wasallam. Duniya ta cika a lokacin nan. Ta cika. Abdurrahman dan Aufu ba ya sauka a nan Yaman din ba? Ya je gurin Askalanul Himyari, a nan yake sauka. Yana zuwa Askalanul Himyari, ciwon ajali ya kama shi, ga tsufa, an ɗaure masa kai. Aka ce mai sauka duk shekara ɗin nan fa ya zo, Abdurrahman dan Auf. Yace ku maza ku shigo min da shi. Ce ya kabaro gida, yace lafiya lau. Ce ya labarin mai karya gumaka ya bayyana? Yace a ban san labari ba. Yace to kasuwanci bai kama ka ba, koma gida.
Eh, ko ma kaka makara. Mai karya gumaka lokacinsa ya zo. In ya bayyana ba kai ba magana kasuwanci, ka koma ka je ka rabauta da arzikin Allah. Ne ya ɗauko ƙasidan nan, ya rubuta ƙasida baitoci, ya ba shi, ya ce ka je ka kai masa, ka ce ni ajali ne ya kama ni, ba ikon fitowa, amma na yadda na sallama mar, na miƙa wuya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ai sha'anin annabi a fili yake malam, sallallahu alaihi wasallam. Yene kaga yana zuwa ma yaje zai samu shugaba, yana zuwa shugaba ya fara cewa baitocin nan zaka fara karantawa da aka baka ka kawo mun malam. Sarkin ƙarfi kenan malam. Sallama masa, kai taimaka salati dan ka rabauta da arzikin da babu irinsa. Sallallahu alaihi wasallam.
وبهيرا لأبي طالب.
Ba haka nan kuma Bahira ma, ai shi ma haka ya faɗa ga Abu Talib. Da shekara 40 suna wucewa, kallon su ma bai taɓa yi ba. Ina cikin bautar ruhubaniyanci mala. Amma ran nan da aka tafi da shugaba, suka ga ya miƙe jak. Jama'a kun ga abin mamaki. Suka ga yana sakkowa, ina sakkowa daga cikin hasumai, hankali gaba ɗaya ya koma kansa. Itaho itaho sakko ishigo, itaho ishigo cikin rundunarsu. Yana zuwa ya wuce wannan, ya shige wannan, ya wuce. Shi shugaban tafiyar yana ta aiki a jikin taguwar ammin nasa. Ya sauke ta ƙasa, ya gyara wannan, ya ɗaura wannan, ya gyara wannan, ya ɗaura wannan. Sai ga Bahira ya matso kusa da shi, ina zuwa ya kama hannunsa ya ɗaga shi. Ce haza rasulun rabbil alamin, haza ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Yace wannan duk duniyar nan yau kowa da wannan zai jingina yau. Ina babansa? Yace gani nan, in ji Abu Talib. Yace ina billahi lazi kai ba babansa ba ne. Eh, mutum ya haifi wannan kuma ya rayu? Ba zai yiwu ba. An dai ka haifi wannan wallahi dai ka mutu, sai dai ka bar duniya. Domin shine alfardu da kaji Allah yana cewa wajarka yatiman. To wannan yutumu din yana daga cikin iyaye za su tafi domin fardaniyar da take tare da shi, ba yadda za a iya zauna da cuɗanya kuma da tsarin mahaifi da mahaifiya a duniya, saboda shine gatan halitta gaba ɗaya. Sa sai da Amina tace in saha ma ra'aytu fil manam fa anta mab'usun ila al-anam. Sai ba ni da wata damuwa domin ni an nuna min a mafarki, wannan mafarkin ku na tabbatar gaskiya ne. To tun da gaskiya ne, to dan na tafi na baka a duniya babu damuwa, babu damuwa. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da abinci. To ga wannan magana kaga cewa yatimu din ne, ashe ita kanta yatiman din da Allah ya faɗa, ashe fassara ta ba za ta yiwu ba. In dai haka yatimu yake, to ashe wannan yatimin ba za a gane shi ba.
وكذلك إذا وصف بأنه أمي كما وصفه الله.
Haka nan kuma idan an siffanta shugaba sallallahu alaihi wasallama da cewa ummi ne, allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu al dufa annabi Allah yake faɗa anan, wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. To billahi allazi annabi ya fi ƙarfin duniya mal. Fassara shi ba za ta yi ba. Tunda kaje ne masa wannan kirarin, Allah fa makagin halitta.
Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya. Ai ummiyin nan ba ta gano a gurin mu ba. Wallahi. Isa ka ji Alƙali Iyad ya tsamo ta ya saka ta ne, yace to kar a zo ana magana an cewa na ummiyi ne. Kaga mahawul ummiya shine yaki da jahilci fa kenan ko da ake yi, mutum ya zama babba a matsayin jahili bai san komai ba, to sai a ce ya koma wajen yaki da jahilci. To da larabci sunanta mahawul ummiyati. Mutum ummiyi ne, to zai je a kawo masa da ummiyancin nan, ma'ana ya samu karatu daidai gwargwado. To yanzu ga fada Allah tana kiran kamilu zati, tana ce da shi annabiyal ummiya. To al'ummiya ɗin nan me Allah yake nufi da shi? Shi ne ba.
هي مدحة له وفضيلة ثابتة فيه.
Alƙali Iyad ya ce wannan al'ummiya ɗin nan karkaje baka iya baka sanya janabin manzon Allah yake ba, kai dai ka iya larabci ko ka iya fassara, ka je a gaya maka ummiyu ɗin nan ka zo ka kwaba wani abu. Irin wannan malamai suke yi fa, malamai a jiya in wani zai fara tafsiri ya ce a je a yi masa jarabawa, a masa jarabawa. To dama ba wani abu za su yi ma jarabawa ba a ce wai ka san luga ko a'a, ya za zai annabiyal ummiya ya za ka fasara wa mutane? To yake nan da ka ce al'ummiyu wanda bai iya rubutu da karatu ba, ya ce to ka ɗan dakata da karatun tafsirin nan. Karatun tafsiri ba zai yiwu ba a gurinka yanzu. Sai ka san me ake nufi da annabiyal ummiya. Da a gaggaya wa mutum tsare-tsaren yadda abubuwan suke. To alƙali ya ce da Allah ya ce manzan Allah ummi ne, to wannan midhatun ƙasaitaccen yabo ne lahu a gare shi, wa fadilatun sabitatu, wata daraja ce matabbaciya a cikin manzan Allah.
وقائدة معجزته.
Kuma ƙa'ida ce ta mu'jizarsa.
إذ معجزته العظمى من القرآن العظيم كما هي متعلقة بطريق المعارف والعلوم.
Domin babbar mu'jizar manzan Allah na daga Alƙur'ani mai girma ta kasance mai rataya da dukkan hanyoyin sannai da dukkan ilimai, kuma ulumu, ilimi na riyaba, ilimi na binciken sararin sama, ilimi na halayyar ɗan adam, ilimi na sanin hukunce-hukunce, ilimi na labarin tarihin halitta gaba ɗaya. To shi annabi zai zo da shi, amma bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. A yaya zai yi wannan bayani? A yadda Allah ya so zai yi bayani.
مع ما منح صلى الله عليه وسلم وفضل به من ذلك.
Tare da abin da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baiwa da shi, kuma aka fifita shi da shi daga wancananka.
كما قدمناه في القسم الأول.
Kaman yadda muka gabatar da shi a cikin kisimi na farko.
ووجود مثل ذلك من رجل لم يقرأ ولم يكتب ولم يدارس ولا لقنا مقتضى الأدب.
Mutum ya zo da ƙur'ani, ƙur'ani ya karanta wa duniya, ya ce ga muradin Allah, a ɗauka a duba a karanta shi, a ga me ike ciki, amma wanda izo da shi bai taɓa rubuta alif ba, bai taɓa rubuta layi ɗaya ba, harafi ɗaya ma bai taɓa rubuta ba. Da Auguste Comte ya tambayi malamin nan, ce masa ya annabin musulmi, nabiyul Islam, ba mu ji kun faɗi tarihinsa ba, ba mu ji kun faɗi bayanin malaman da suka koya makaratu ba, da wani littafi da wani littafi ya karanta? Kaga malamin nan cewa inna nabiyal islam ma wada'a sauda'a ala bayda'a kaddu. Shi tun da yake a duniya ma bai taba ɗaukan tawada yayi ɗigo ɗaya a jikin takarda ma bai taba yi ba, balle ija alif, balle ilan jaye, wannan bai taba yi ba. Yace to duk wannan iliman kuma da Ya zo da su, kun tabbatar kuma shi ya zo da su, ta yayi zo da su? Ce ta bayya rubutun, ta baya karatu. Bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Sallallahu alaihi wasallam. To sannan shi mutum ya zo, to shine da kaga da ya dinga tambayarsa ranar ƙarshe da Fafaroma ya ce da shi, ya ce na rantse maka da Allah, wannan Nabil Islam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Ke wannan gaskiya ne. Shine aka kwanan nan wani ɗan jarida ya tambayi wani Bayahude, gashi nan a waya din na gani ana faɗa cewa me zaka faɗa game da Annabi Muhammad? Sai ce eh ƙwarai, abin da na sani a kansa shi annabi ne da gaske, in ji ba Yahuda. Ice amma kawai shi annabi ne, annabin Larabawa ne, shi ba annabin kowa ba ne, iya ƙabilarsa ta Larabawa dai haƙiƙa annabi ne wannan. Sai shi ɗan jarida sai ce to shi a maganganunsa ya ka ɗauke shi, a maganganunsa akwai na daidai akwai na rashin daidai? Ice a'a, ai wannan mai gaskiya ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai ce to kuma ka ce annabin Larabawa ne? Ya ce a ni abin da kawai nan faɗa kenan a kansa, annabin Larabawa ne. Sai ce ka kuma yadda mai gaskiya ne? Ya ce ƙwarai, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya to ai shi kuma Allah ya ce da shi a littafin da ya zo da shi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasu bashiran wa nadhira. Shi annabin kowa da kowa ne. To me zaka ce a nan? Yace na kasa yin magana. To ba zan yi magana ba. In ji ba Yahudan nan. Na shugaba ya fi ƙarfin kowa malam. Shehi yakan ce kana jin annabi a ranka kuma ka siffanta da girman kai? Yace wallahi ba za ka yi ba. In kaga kana jin isa to baka san manzo Allah ba. In dai ka san shugaba to abin da za a gani a gurinka shine ainihin tawazu'u za a gani a gurinka, da gaskiya da tsoron Allah da bin hanya madaidaiciya. Ƙwarai. To a ce mutum kamar haka bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, walam yudaris, kai ya je inda ake biya karatun ma bai taɓa zuwa ba, ya zauna wasu suna tattaunawa ta ilimi ma bai taɓa yin haka ba. Wala luƙina, ko kuma i zauna wani ya ce zan dinga faɗa kana faɗa, ba a taɓa yi ba. Ya ce muqtazal ajab, ya ce nan ƙarshen mamaki yake. Shi sa wanda suka san annabi malam ba abin da yake ba su mamaki a duniya, domin suna kallon wani mamakin da har ranar mutuwarsu ba za su yi ganin wannan mamakin. Wallahi duk mutumin da san annabi da sanin shugaba daidai gwargwadon wanda Allah yake bayarwa in ya baka, to na farko wasa ya fita daga ranka, ba kai ba wasa, ƙarya ta fita daga ranka. Eh dama duk waɗannan abubuwa in dai ka siffanta da san annabi to shikenan an amince da kai. Ƙwarai. Eh kana jin shugaba wallahi ba za ka iya komai ba. Ƙwarai za ka iya ba.
ومنتهى العبر ومعجزة البشر.
Shine muntahar izina kuma shine mu'jizatul bashar, shine mu'jiza ta dan adam a duniya. Ba a taba yin abin mamaki kamar yadda manzon Allah ya zo da Alkur'ani ba.
وليس في ذلك نكيسة.
Kaga a cikin hakan ai babu tawaya.
إذ المطلوب من الكتابة والقراءة المعرفة.
Domin abin da ake nema ta ɓangaren rubutu da karatu shine a samu sani ko? Duk wahalar da 'yan firamare za su sha a fara kai ka nazari tukunna, tun hannun ma sai an riƙe maka, ka ja A ma ba za ka iya zanawa ba sai an riƙe ma hannu. A ce ka cika shafi 10 da rubuta A ɗin nan tabbata daidai har ta dawo ta daidai.
A gama da wannan musibar, a dawo masifar firamare kuma a kashe maɗuɗuwar dukiya, adadin yawan fensira sun fi 500 abinda za ka lalata. Duk wahalar nan so ake wai ka iya rubutu, ka iya karatu. To a duk wannan rubutu da karatun ilimi ake so ka samu. To sai Allah ya ce shugaba shi ilimin da zai ɗauka idan har ta hanyar rubutu da karatu ne, yaushe zai gama shi? Wanda a rana ɗaya ya hau mumbari ya faɗi farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya. Yanzu mai wannan ilimin ne zaka ce sai ya siyo fensir da biro, ko ya tafi wata jami'a wani profesa su tattauna? Wallahi babu. Tun da ya hau kan mumbari sai na Umar ya ce da iso ma bayani har sai da ifaɗiran lokacin da ɗan wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi aljanna. Akan a rana ɗaya fa a lacca a je a nemo wani profesa ƙwararre da ya taɓa wani abu da i kama da wannan. Zai yiwu? To naku na fensir da biro ne da takarda da photocopy da sauransu. Shi ko wannan kawai magana ake yi wa Allah maka malam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka. To wannan shi ba zai fasaru ba wallahi. Sallallahu alaihi wasallam.
وإنما هي آلة لها واسطة موصلة إليها.
Ai da rubutu da karatu su wani tsani ne da ake taka su dan a sadu zuwa al-ma'rifatu sani.
غير مرادة في نفسها.
Ai a kankin rubutu da karatu kankin kansu ba su ake nema ba. Me ake nema? Al-ma'rifatu, sani. To shi shugaba Allah ya sanar da shi komai. Ya sanar da shi ilmul awwalina wa ilmul akhirin. Ya zo da shari'an nan malam shi kadai, ba tare da a zauna a yi lissafi tsakanin wani da wani ba. Shi ya zo da sha'anin addini.
فإذا حصلت الثمرة والمطلوب استغني عن الواسطة والسبب.
To idan aka samu amfanin, aka samu abin neman, to ina ruwanka da wasu da kuma? Eh, yanzu masifar da zaka sha ka tafi kantin kwari rana ta kare ma aka, me ka tafi nemowa? Ba kuɗi ka tafi nema ba? To kuma ƙarfe 3 na dare wani ya zo ya baka kwalayen daloli fa ya ce ka ajiye abin. Gobe za ka fita ka tafi kwarin? Ka fita ka sha wannan ranar? Aka ga an gama da wannan ko? To abin ya fi haka sha'anin manzon Allah. Ya fi haka.
والأمية في غيره نفيسة لأنها سبب الجهالة وعنوان الغباوة.
Ita ko ummiya in dai ba a jikin manzon Allah ba, in dai wani ne aka ce wani fa ummiyi ne, to haƙiƙar zagin sama kenan, haƙiƙar tawayarsa kenan, domin sababi ce ta jahilci kuma bajo ne na cewa wani mugun wawa ne bai san me yake yi ba.
فسبحان من باين أمره من أمر غيره.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya bambanta manzan Allah, ya bambanta lamarin annabi daga lamarin waninsa.
وجعل شرفه فيما فيه محلة سواه.
Ya sanya sharafinsa da buwayarsa a cikin abin da in wani ne izo gurin to haƙiƙar faɗaɗɗe kenan, wanda aka kayar da shi bai samu komai ba, bai samu martaba komai a duniya ba. To Allah ya bambanta lamarin annabi da bayi gabaki ɗaya. Shi ummi ne, amma in wani ne aka ce masa ummi to lalatacce ne, bai da komai.
وحياته فيما فيه هلاك من عداه.
Ya sanya rayuwar manzan Allah a cikin abinda a cikin wannan abin akwai halakar wanda ya wanance shi.
هذا شق قلبه وإخراج حشوته كان تمام حياته.
Kaga baka san an tsaga masa ƙirji ba? Shaqqu sadari daga kan kirjinsa har zuwa kan cibiyarsa aka tsaga, aka fito da zuciyarsa, Aka ciro wani abu sai aka sa shi a cikin ƙasa, sai aka mayar, aka ɗinke, aka rufe, aka yi hatamu, aka cika zuciyar da abin da malam tuzi ilahu an ba'u. Duk labarin mai labari ya haƙura, bai zai faɗi labarin abin da aka zuba a zuciyar nan ba. Aka ciro wannan abun aka sa shi a cikin ƙasa, domin abin da isa aka yi haka doguwar tafiya ce da a iya lokacin in yi da'awarsa ya yi wafati ya koma ga Allah, da'awarsa ta ƙare, to da ba sai an yi masa shakku ba. To ana nufin rayuwa tun da shi ne shugaban kowa, to ana buƙatar shirye-shirye yadda za a shirya tsarin da lamarin zai tafi yadda ake so. To shi ne aka zo aka tsaga ƙirjinsa, aka ciro wani sirri a zuciyarsa, sai aka sa shi a cikin ƙasa, aka ce to ku rayu, su al'ummar da za su zo tun daga nan har zuwa ƙarshen duniya, to an ciro wani sirri daga zatin annabi an saka a cikin arzikin ƙasa inda za su rayu. Da aka sa wannan abun aka rufe ƙasa, sai ga man fetur ya bayyana, sai ga gwal ya bayyana, sai ga dukkanin baramun arzikin duniya ya bayyana, saboda wannan sirrin na cikin zuciyarsa da aka ciro ɗigo ɗaya aka saka aka binne a cikin ƙasa. Mu aka taimaka malam. Wannan shakku da aka yi masa babban magana ce. Mutum ne ba irin sauran mutane ba. Da an yi wani abu a nan shehi yakan ce, wai amma shakku ne kai? Zo, wane ne fa'i kaza wannan ya ce da Allah ku saurara. Kun ga mutum ne fa ba shi an masa shakku ne? An tsaga masa ƙirji? To ku yi masa afuwa. Wane ne ya zo yi wata aika-aika ana ta faɗa, to shehi sai ya ce to ku yi haƙuri. Kun ga shi fa ba a yi masa shakku ba, ba tsaga zuciyarsa ba, ba masumi ba ne. Naka ku yi haƙuri da Allah, da ƙyale wannan magana ta faru. Shikenan sai ka ga an manta da wannan. To shi an tsaga kirjinsa sallallahu alaihi wasallam.
وغاية قوة نفسه وثبات روحه.
Kuma shine ya kasance cikar rayuwarsa da matakar ƙarfin zuciyarsa da tabbatar zuciyar tasa.
وهو في من سواه منتهى هلاكه وحتم موته وفنائه.
Shi yasa dan uwansa Dumratu ai da ya ga an yanka ƙirjin nasa, gudun da ita ho da shi ba na lafiya ba ne. Yazo ya ga wa Nana Halima, ya ce wallahi dan uwana Balaraban nan ba Quraishan nan, wallahi kika je ma in kika je ma ya mutu yanzu. Me ya faru? Wasu ne suka kama shi suka yanka masa ciki. Ne ta taho a tashin hankali, ta zo ta tarar da shi a tsaye. Me ya faru? Ya gaya mata, yake kin ga inda suka yanka ciki na nan gudu. Shine daga nan fa aka zo duk wanda izo yi mata jaje ce kin ga ki ɗauke shi ki mai da shi gida. Ki mai da shi gida. Kar ya zo na abu ya same shi ki shiga uku. To haka aka yi. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Allah ka amfane mu da abin da muke karantawa, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ali Harazimi Allah saka masa da alkhairi. Allah saka masa da alkhairi. Khalifa in Allah ya yarda ranar Juma'a zai khatama karatun tafsiri da muke yi. Kuma kamar yadda muka faɗa mu kuma gobe insha Allah mu ma za mu hatama goben Allah ya kai mu. Allah ba mu dacewa. Allah ba mu dacewa. Ƙara mana son shugaba. Allah ƙara mana imani. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya gare shi.